Tsakanin masu shiga tsakani na ƙungiyar ECOWAS da gwamnatin mulkin sojin ƙasar don share fagen tattaunawa don wato cirewa jamhuriyar ta Nijar takunkumi ya citira. Bayan da tawagar ƙungiyar ta ECOWAS ta ki zuwa taron na birnin Yamai, kuma gwamnatin ta Nijar ta nuna rashin jin daɗin ta kai har ma ta yi tir da matakin na ECOWAS. Wakilin Mayamai Gazali Abdou Tasawa ya yi kuma da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Bayan kwan gaba kwan baya na tsawon watanni akan wannan batu, a wannan Alhamis ce aka tsara za a yi zama a birnin na Yamai tsakanin tawagar masu shiga tsakani na ƙungiyar ta ECOWAS da kuma hukumar mulkin sojan Nijar domin share fagen zaman tattaunawa da ƙungiyar ta ECOWAS da zai kai ga cirewa ƙasar ta Nijar takunkumin kariyar tattalin arziki wanda aka saka mata tun bayan juyin mulki. Sai da kuma murnar 'yan Nijar ta koma ciki bayan da tawagar ƙungiyar ta ECOWAS ta ci tuwon fashi, kamar dai yadda firaministan ƙasar Malam Muhammad Ali Lamine Zeine ya shaidawa manema labarai.
Wannan ƙungiya dai tun tashin hari ba ta bi ba hanyar gaskiya. Sai ma in ce da kowane lokaci in aka bi sau da ƙafa ana ganin tana buɗe kundin sarƙaƙiya. An ɗauki alkawarin za a tattauna da su rana ta yau, amma ba su zo. Tun da safe muke nan muna jiran su. Na farko suka ce ba a ba su ba autorisation hanyar zawwa su sabka a hilin jirgin mu. Aka yi ƙoƙari aka bincika aka gani an tura musu. Muke jiran su tun da safe har bayan azuhar aka yi kiran su aka ce to ya ne ku samu zawa ba tunda an tura muku izinin zawar? Duka bai huce awa ɗaya ba sai muka samu labari sun ce wai jirgin ne ya lalace, ba za su iya zuwa. To wannan abu ne wanda yake rashin adalci da rashin gaskiya. Al'ummar Niger da al'ummar ƙasashen da suke cikin ECOWAS ya cancanta su sani wannan ƙungiya ba ta bin gaskiya. Wannan ƙungiya an san ƙasashen da suke bayanta suke sawa suna hanawa. Kuma a rashin gaskiya da rashin adalci da aka dora ma ƙasarmu, duk da haka aka haƙura ake bin su don a zo a zamna. Wannan takunkumi da aka addaba ma talakawanmu a ɗage shi saboda mutane suna wahala.
Dama dai ƙungiyar Mouvement Patriote da ke goyon bayan sojojin Nijar ta shirya zaman dirshan a wannan rana a babbar hanyar filin jirgin sama na birnin Yamai.
Al'ummar Nijar sun sani, ba mahukuntan ba, ba talakawan ba, ba sarakunan mu ba. Kowa ya sani duk aikin da za a yi a cikin ƙasa, in dai ƙasar nan an ka ce mata ƙasar nan tana matsayin ba ta da kuɗi nata na kanta, to kowane aiki ne, kowane irin gudunmuwa za mu yi, ko kuma wani irin fafutuka za mu yi, kowane irin kishin ƙasa za mu yi, wallahi gaban za mu yi. Misali ce muku gaban za mu yi. A yau Nijar dai ko saƙon hatsi an ka saida, ka san saƙon hatsi, ko saƙon hatsi an ka saida, kuɗin nan sai ya biyo ta Faransa sannan ya shiga Nijar. Faransa ta yadda ka santa sannan ta tura mu ƙasa saura. Kenan miye riban, miye amfanin mu? Ba mu da babu amfanin da shi ke mana waɗannan abu. Kenan gwagwarmayar da daidai a yi ta farko ita ce a san yadda za a yi ko ta halin kakane ƙasar Nijar ta hiddo kuɗinta. Don wallahi in ba kuɗi mun ka samu ba a Nijar, hayyo muna matsayin bayon nan, kuma muna kullum kullum muna bauta ma Turawa. Kun san da wannan maikantan mu, kun san da wannan, amma mi saboda bakin ciki ko kuma saboda mi zalunci ya rufe ma saura ido. Duk yanda za a yi a gani mun hiddo kuɗi namu na ƙasar mu, a cewa kuɗin ƙasar mu ake buga shi, na ƙasar mu ne, ba za su yi ba saboda kan mai ta cikin talauci. Sun hida son kullum sun san da ɗiyansu suna cikin rayuwa ta ƙwarai, ɗiyan talaka ne ke wahala saboda su ne wannan abin ke wahala. Yau gwagwarmayar da daidai mai ƴan uwa 'yan Nijar, mu san duk yanda za mu ko ta halin kaka ne cikin shekarun ga mu hidda kuɗin mu. Magana ta gaskiya kenan. Kuma muna ganin al'umma kowa yana ta soki burutsun cewa za a hiddo kuɗi da sauransu. Wannan maganar ba ta fara tabbata ba. Ni ban san jan kafar da suke yi ba dai, amma ba ta fara tabbata ba.
To jama'a, salamu alaikum. To jama'a, sannan mun ji a ƙasar Faransa wato akwai mutane wanda ake haɗa wani shiri wanda ake cewa wannan shirin wato shirin faɗi ra'ayinka. Aka tattaro 'yan ƙasar Faransa ana tambaye su, daga ciki aka tattaro wani tsoho, aka kawo wani tsoho ya kai ɗan shekara 70, ake tambaye shi ake cewa, tsoho, yaya kake ganin wannan mulki na Macron, ko yaya kake ganin ƙasar Faransa, wane raɗaɗi kuke ji na daɗi ko na wahala? Ku faɗi gaskiya domin ranar wanka ba za a ɓoyen cibiya ba. Wato yaya kuke ji a kan wannan mulkin, domin ana san a wannan maganganun a watsa su a ƙasar Faransa saboda a san a wani hali ake.
Saboda jama'a nan gaba idan za su yi zaɓe su san me za su zaɓa. Tsoho, yaya kake ji? Tsoho ya ce yana jin raɗaɗi iya raɗaɗi. Tsoho ya ce a gidan shi a inda yake, kun san da su ba haihuwa suke ba. Inda yake ya ce yanzu ya kai bai iya biyan kuɗin wuta. Ya ce kuɗin wuta yanzu sun je double, har suna neman su je triple. Tsoho ya ce wallahi kendir yake kunnawa, wato a cikin gidansa da shi yake amfani, kendir. Wallahi kaɗan ko gani. Ba kendir ba, nan gaba wallahi sai kun zo kuna kwana waje kamar yadda kai kake ayyanawa a cikin zancenka. Tsoho ya ce daga cikin étage ɗin da suke zamne, ya ce kusan rinjayen mutanen da kendir suke aiki, suna aiki da kendir da irin wannan wadda muke aiki da ita a da. To da ita yanzu suka fara aiki yanzu, ya ce a cikin étage ɗinsu rinjayensu suna aiki da kendir ne. Ya ce yanzu ma saboda sanyi ne, ya ce idan zahi ya zo, ya ce bai san yadda wannan al'amari zai kasancewa ba. Ƙasar Faransa tana son su dinga kwana waje ne saboda wato kuɗaɗen wuta sun riga sun yawa. To yaya za su yi su ci gaba da rayuwa? Ya ce yaya za a yi a ce wai su da suke da santar-santar na nukiliyar wanda suke sayar da wuta, suke sayar ma da ƙasashe wajen 10 wani abu da wuta, a ce wai an ƙara musu kuɗin wuta, a ce kuɗin wuta an linka su, wato har sun je double, har suna neman su je triple. Tsoho ya ce wani irin zalunci ne. Wato shi tsoho abin da ya manta, ya manta da cewa shi wannan santar-santar na nukiliyar ɗin wato honko ne. Ƙasar Faransa ba ta taɓa gaya ma 'yan ƙasar ta cewa ba wutar da nake amfani da ita ba tau bace ba. Wannan abin da na ɗora kamar honko ne da ashana. To ba su gaya musu cewa ba su abin da suka aje honko ne. Ba su gaya musu ba cewa ainihin abin da yake tada wutai wato ga daga ƙasar da muke zuwa muke zaluntar mutanen nan, muna satowa muna kawowa. Ba su taɓa faɗa musu ba. Kullum abin da suke faɗa musu, a'a, nasu ne, su suke sarrafa abin. To yanzu gashi duka ya kai duka, yanzu 'yan ƙasar ku har sun hito sun fara ayyanawa cewa nan gaba idan zahi ya kama za su fara kwana a waje. Ƙasar Faransa, ai taku ta riga ta ƙare. Allah yanzu nan gaba ya fara wulaƙanta ku kenan, wato iya kallon mu. Wannan gabakin 'yan ƙasar ku kenan. To ku jira ku gani. Wato wannan abin da aka gaya muku aka ce nan da 2045 za ku talaucewa nihaiyan. Wato duk kuna ganin abin da ake gaya muku ko abin da muke gaya muku kuna ganin tatsuniya ne ko? To mu je dai gaba dai gaba dai, wallahi za ku gane ba ku da wayo. Maciyatan banza, maciyatan wai.